Kamar yadda mu gaya muku cewa muna karɓar bakuncin Mai Biredi, kuma Allah ya bamu dama yau muna tare da shi a cikin ɗakin watsa shirye-shiryenmu, kuma za mu ci gaba da tattaunawa da shi ɗaya bayan ɗaya don jin wane ne Mai Biredi, wani aiki yake, ina ya fara, ina kuma ya dosa. A ma Mai Biredi, muna maka barka da zuwa. Duk da yake ni da masu kallon mu dan ana jin Mai Biredi, Mai Biredi, Mai Biredi, to na san wannan lakani ne. Eh, to za mu so sanin wane ne Mai Biredi.
To da ku da masu saura da ku da masu kallon mu duk ina muku barka da safiya.
Na'am.
Da farko dai cikakken sunana shine Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi.
Na'am.
Kuma an haife ni a cikin garin Gusau.
Na'am.
Na yi makaranta ta addini.
Na'am.
Ko in ce makarantar ne. Na fara da Gusau kuma na je Ɗan Sadau ne almajiranci na shekara 5.
Masha Allah.
Daga nan bayan na dawo an ka sa ni firamare a Tawashan Social Model Primary School da ke Gusau.
Na'am.
Bayan na kammala kuma na je ƙaramar makarantar sakandare da ke Ɗan Turai, wadda na kammala.
Na'am.
Daga nan na wuce kuma babban makarantar sakandare da ke DGSS Janyau, wadda na kammala a 2020, wai, 2012.
Na'am.
Wadda bayan na kammala ta na wuce kwalejin horar da malamai da ke Maru, inda na fara da Pre NCE Languages.
Na'am.
Bayan na kammala, na kuma samu ne karanci English Hausa.
Na'am.
Wanda bayan na kammala a shekara ta 2015 zuwa 2016, na wuce a jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan garin Gusau, inda ni karanci harshen Hausa.
Na'am.
Wanda alhamdulillah yanzu haka ina hidimar ƙasa, kuma ƙari akan haka, ina kuma ƙoƙarin karatun aikin jarida a kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere da ke Abdu Gusau Polytechnic Talatan Mafara.
Masha Allah. Masha Allah.
To kuma alhamdulillah ina da mata ɗaya da ɗan ɗa ɗaya, Muhammad.
Masha Allah.
Sannan inda sunan Mai Biredi ya samo asali, duk wanda ya sani ya san na yi tallar burodi a tasha, kuma amma nan dai inda ne abin ga shine tashar Bagu Gusau.
Na'am.
Lalle na ne tallar burodi nan su ne ya samo asali.
To masha Allah.
Ashe ba sunan ɗaya bane, akwai shi kenan.
Akwai biredi.
Ƙwarai.
To masu kallon mu, kai mai da nace sai kowa ya tanadi ko hukka ne dan saboda yau shi Alfajir bai da matsala.
akwai biredi. Ƙwarai.
212 bai da matsala.
Ƙwarai.
Da sauransu.
Amma ba ka tambaye shi ba wani kamfani ne ya ka
Ai ka san shi Mai Biredi babu da kamfani.
Ai ba gidan burodi gare ni ba.
Okay.
Tallace ne.
Tallace ai shi ne sa na haɗa ma.
Da benci.
Eh, kala kala. Amma dai can da fa.
Na kuce zai ba mu mai taushi. Eh, ka san akwai na kuce.
Dan yanzu babu burodi, ban sani ba ko kuma an saki yara can.
Eh.
A bari in baka ka fara tsokalo mai tambaya ta farko.
To Malam Abdul Malik Sa'idu Mai Biredi, kuma shugaban kafar watsa labarai ta yanar gizo wadda aka fi sani da Mai Biredi TV.
Ƙwarai.
Mutane na ganin ka kuma suna jin ka.
Ƙwarai.
Irin ɗimbin labarai masu muhimmanci, ilmantarwa, faɗakarwa, masu ban al'ajabi Da kuma nishaɗantarwa.
Da ma na nishaɗantarwa.
A Malam Abdul Malik Mai Biredi, ta yaya da ka samu kanka a cikin wannan hidima ta yaɗa labarai ta yanar gizo?
To, da yake ni gaskiya tun da na taso, na taso ne da sha'awar aikin jarida. Ƙwarai, matuƙa gaya. Wanda shi ma ne ya ƙara bani ƙarfin gwiwa tun ina sakandare. A madadin in je science sai na ce art nika so, saboda buri na shine in karanci kimiyyar watsa labarai, wato mass communication. Wanda bayan Allah dai ya yi abin da yi, ban samu damar zuwa jami'a ba kai tsaye, sai na ce to bari in je kwalejin horar da malamai, domin ina bin tarihin 'yan jaridu, ina ganin da dama da suka karanci harshe yawanci sukan zama 'yan jaridu kuma su ma taka muhimmiyar rawa aikin jarida. Wanda hakan ne yasa tun lokacin abin da aka bani art and source free, ni ce a don Allah dai kai ni languages. Wanda ni yi free languages, bayan na kammala kuma ni nemi English Hausa kuma an ka bani, alhamdulillah ni zo jami'a na karanci Hausa. To gaskiya na taso ne ina sha'awar aikin jarida tun ina ɗan ƙarami na. Tun ina ɗan ƙarami, ma'ana tun lokacin da wurin almajiranci, kullum duk wani abun haushi, abun ban al'ajabi, abun ban dariya, abu dai wani na ban mamaki wanda al'umma za su gani. To bari in faɗi maka lokacin na almajiranci ban mancewa abu ga Ɗan Sadau. Duk inda aka sai da fastan na wanda yanzu an ma rage sai da su, za ka ga abun ban mamaki. Duk wata, ko duk sati, ranar kasuwar Ɗan Sadau sai na je wurin na kalla.
Na kalli abubuwan mamaki, ban mancewa tun lokacin ne ina ganin ina wagga tsohon magana ce don tun ban da wayo. Dan ina faɗi maka tun lokacin da tun 2001, lokacin da Osama ya fara hitowa. To lokacin duk abin da aka yi ta nan na ganin labarin ta fasta. To haka ina tasowa, sai bayan na tun ina secondary dai ni engaging ɗin kaina a harkar social media, wanda lokacin ina zuwa da zarar na ga dai abun ban mamaki ko kai a lokacin abin da ke tun
Mai Biredi, ban katse hanzarinka ba. Kafin zuwan social media, ka taɓa aiki da wani kafar watsa labarai ko kawai ka je kai tsaye ne a social?
Kai tsaye a social media na fara.
Da wani a san an yi su 2go, an yi su waye ne, har aka zo ga Facebook, aka zo ga WhatsApp, sannan aka zo ga su YouTube ɗin ga duk da sauransu. Da wani kafa
Da fari ai ka san shi 2go, Facebook ya riga 2go. Amma mu nan ga mutanen mu na Najeriya yawanci mun fara 2go ne kafin Facebook.
Facebook, eh, ƙwarai.
Domin ga 2go na fara. Lokacin za a aje akwatin rediyo na gehe guda. Duk labarun BBC kanunsu sai na status ɗinsu a 2go ɗina. Da na fara. Sannu sannu ni koma Facebook. Tun lokacin da ina haɗi maka ga abun, tun lokacin da ba ma kai ƙarfin in mallaki waya ta kaina ba. To in na samu labarai kila na cikin gari ko kuma ana zan gani a wata kafa watsa labarai, sai in aza a social media. To sannu sannu ana nan har ni buɗe Mai Biredi TV a Facebook.
Wace shekara?
Wacce ina ganin ba duka ba da shekaru, iyaka 2015 da na wuce haka. Kaga shekara 7 na wuce. Na buɗe Mai Biredi TV a Facebook, daga nan ne kuma sai daga baya sai na buɗe ta a YouTube. To ka ji da inda abin ya fara. To tun lokacin da ina yi.
Ka yi maganar YouTube. Kada mu ja don ba sai mun sake dawo ba. Menene YouTube? Kuma ta yaya har ka kai ga shiga ka buɗe YouTube?
A YouTube wata kafa ce ɗaya daga cikin kafafen social media waɗanda ake amfani da ita domin ɗora bidiyo ko hoto ko kuma rubutu zalla tai. Amma mafi yawan abubuwan da aka ɗora a YouTube su ne bidiyo. Kuma
Kyauta ne ko dai sai an yi rajista ko akwai wani abu da ake kawai?
Yadda ka ga Facebook baka biyan ko naira in ka ɗebe data da zaka yi amfani da ita ka samu damar shiga, haka shi ma YouTube yake. Kuma da abin da ake buɗe YouTube ba kamar kila irin WhatsApp ba. WhatsApp kaga shi dole number waya ce. Shi kuma Facebook kana iya buɗe shi da number waya ko ka buɗe da email, ko Gmail ko YouTube ko kuma wani email can daban na wani kamfani. Yauwa. To shi YouTube da Gmail kawai aka buɗe shi. In kana da Gmail ma tamkar kana da YouTube account ne. Sai dai kawai zaka shiga ne su baka dama, kila in zaka ɗora bidiyo sai su ce ka rubuta sunan da kaka so. In kuma sunan ka wanda ka sa, misali a maibireditv@gmail.com, shi a Gmail ɗina. To kila ina iya sa sunan in sa misali a Umar, a matsayin Umar Dahiru a matsayin sunan da naka so. Kaga can asali email ɗina ga yadda yake. To ka ji yadda shi tsarin YouTube yake.
Mai Biredi, dan ni na riƙe Mai Biredi, don ya ɓatar da wancan. Akwai tarin 'yan social media wanda zan cewa kusan ma kowa ɗan social media ne. To amma yau, amma aikin ka shi zai bambanta ka. Ta ya kake bi wurin ganin cewa, don na san akwai sharuɗɗa da ke ga aikin shi na social media ko kuma shi na conventional media. Akwai abubuwan da ya kamata a ce mutum ya ɗora, akwai ababen da ya kamata a ce ya ɗora ba. Amma wasu za ka ga komi sun rataya, da sun samu abu su sa. Kuma Allah cikin ikonsa sai na ga nan jihar Zamfara za mu ce kana ɗaya daga cikin waɗanda ke da tarin mabiya a kafar sadarwa taka ta social media. Da waɗanne abubuwan, ta ya kake kiyaye abubuwan da ya kamata ka sa? Ka ji shin wata makaranta ce ka yi course, ko kuma a'a, kasancewar zamantakewarka da masu wannan aiki na ɓangaren conventional media ka san abubuwan da ya kamata a ce an sa da kuma waɗanda ba su dace a sa ba?
To gaskiya babu inda ni je ni an ka taɓa karantar da ni a aikin jarida. In ka ɗiba yanzu duka 'yan watannin na wuce na fara karatu Abdu Gusau. Kuma kaga in ka diba a wannan daga baya ne, kusan duk wani dai suna bakin gwargwado mun riga mun yi shi, kuma mabiya bakin gwargwado mun riga mun same su. Sai dai ni ina da wani abu a rayuwa guda. Ni ko da cikin rashin sani na aza abin da ba gaskiya ba ne, to gaskiya in an sanar da ni daga baya zan ji baƙin cikin na aza abun. Duk abin da ƙarya ce ko ƙazahi ko ƙage ne, da wahala ka ga na aza shi. Ko da ka ga na aza shi, to ƙila cikin rashin sani ne, kuma in na sani daga baya zan iya hitowa ma in ba mutane haƙuri cewa ƙila kaza da na aza ba gaskiya ba ne, ga yadda abin yake. Wanda alhamdulillah ma haka bai cika Faruwa ba.
Na'am. Kuna ɗaya daga yadda ni faɗi tun can farko cewa kuna da tarin 'yan social media, kuma za a ga kowa na ta ɗauki ɗora, da ya samu abu ya ɗauka kawai ya ɗora. Ta ya kuke ƙoƙarin jan hankalin ire-iren waɗannan mutane? Ko shin kuna da ƙungiya ko kuma a'a kowa sake yake, duk abin da ya ga dama ɗorawa zai yi?
To, kusan in ce gaskiya sake muke. Abin da ya sa mun ka zama sake shine in ka diba ko a ƙasar ma sake an ka bamu. Yanzu misali ku kuna da hukuma wadda take kula da conventional media, su ita ce NBC.
Ga in kwace hanzarinka, ya kamata su ma masu kallon mu yadda kake tattaunawa mu ba su dama, don saboda ga wasu lokuta suna cewa muna cinye lokacin kamin mu ba su damar shigowa su ma cikin shirin. Masu kallon mu, kuna tare da shirin Gambiza, shirin da hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA da ke nan Gusau kan shirya ta kuma kawo kai tsaye a kan talabijin ɗinku. Kuma Allah cikin ikonsa muna karɓar baƙuncin Mai Biredi, wato MD Mai Biredi TV. Kuma lambar da za ku kira mu domin ku shigo da tambayoyi ko kuma gudunmuwa ita ce 08147603306.
Ga ta nan.
Ga ta nan akwatin talabijin, wato 08147603306. Wannan ita ce lambar da za ku kira domin kuma ku tofa albarkacin bakin ku in akwai tambayoyi ko kuma gudunmuwa da kuke buƙatar shigowa cikin shirin. Kana bayani magana ƙungiya.
Kaga in ka kula a Najeriya, yanzu mu da aka biya.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Don Allah a jaye daga akwatin talabijin don mu samu kyakkyawan sauti. To masu kallon mu sai a kiyaye, don Allah in an kira a jaye daga akwatin talabijin don mu samu kyakkyawan sauti.
Na'am. Kana bayanin maganar ƙungiya, Mallam.
In ka kula ko ƙasar babu hukuma wadda an kai wadda kacokan ta kama kula da kafafen sada zumunta na social media.
Na'am.
To gaskiya irin haka ko ni in zan yi kila zan ma ja gaba in ce akwai wata ƙungiya wadda kila ko maka ƙoƙari muke da dokoki wanda dole sai kaza za mu yi, gaskiya babu ta. Ba wai a Najeriya, wai ba wai a Gusau, a Zamfara ba, amma Najeriya baki ɗaya.
Assalamu alaikum.
Na'am, mun samu wani kira.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna tare da Naziru Umar Unguwar Gwaza.
Naziru Umar Unguwar Gwaza. To idan dai kana biye da mu, muna tattaunawa ne da Mai Biredi, shugaban kafar watsa labarai ta Mai Biredi TV. Kuma muna tattaunawa ne a kan YouTube, yadda mutum zai shiga kuma ta yadda mutum zai ba da tashi gudunmawa ta don yaɗa sahihan labarai. Wani tambaya ke gare ka ko kuma gudunmawa? Hello? To ina ganin mun rasa wannan.
Ai in ka kula ba ma bayanin ya aka samu kuɗi a YouTube ɗin.
Yau, to shine ai nake so a daga don ni saboda su nake son in shiga.
To bari in yi a gurguje. A gurguje. A kafofin sada zumunta dai kafofi ne wanda mafi yawan su ko in ce ana samun kuɗaɗe ta hanyar su.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To idan ba a jaye daga akwatin talabijin ba, babu yadda za a yi mu samu
Masu kallon mu, an kira sai a ɗan daga daga akwatin talabijin.
Gaba ɗaya ma a jaye daga akwatin talabijin, shi zai sa mu samu kyakkyawan sauti.
zai ba mu damar Na'am.
Yanzu in ka wasu mutane su tambaya, to mu da muke aza labarai a kafafen sada zumunta, ta ya muka samun kuɗaɗen shiga?
Na'am.
Kamar ku NTA, ai kaga gwamnatin tarayya ke ɗauke da kuwa.
Na'am.
To mu da ke da kafafen watsa labarai na kafafen sada zumunta, ina muke samun kuɗi?
Haka.
To hanyoyi biyu ne hanyoyin samun kuɗin.
Na'am.
Akwai hanyoyin da an ka sani na gargajiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Maman Mujahid, an tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya yara kuma, ya sanyi? Sannu da ƙoƙari fa, muna godiya duk lokacin da muke da program sai an Eh, tana ƙoƙari.
Maman Mujahid na ƙoƙari.
Yayi, amin, amin, amin.
Ina muku barka da wayewar gari lafiya.
Na'am.
Da kuma babban bako Malam Abdulmalik. Sunan da garin bai faɗuwa don sunan tsoho ne.
To, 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 yayi. To, yayi.
To Allah ya mana jagoranci, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Gaskiya na ji abin da yake tattaunawa, alhamdulillah, abin da ya ƙara bani sha'awa cewa shi babban ƙanin nawa ya fara aikin shi da ilimi. Yadda ya bayanin karatun shi da farko har ƙarshe.
Gaskiya ne.
Cewa dama abu in kana so ka ci shi, ka san ilimin shi kafin ka yi shi, kuma Abin ka shi a
sosai.
Eh, sosai, sosai.
Kawai yaro ne in ya tashi abu me yake so ya karanta, me yake so ya kasuwanci ko karatu, kuma karatu wani fanni.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya sa shi Abdulrahim ɗin yana sha'awar aikin jarida.
Eh, sosai.
Allah ya taimake shi, kaga ya riƙe abin kuma ya karanci kan abin.
Sosai.
Yana yin shi akan ilimi kuma aikace.
Sosai, gaskiya.
Saboda haka na ji daɗi sosai kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi.
Masha Allah.
Ya ba shi nasara kuma Allah ya ƙara ɗaukakawa.
Amin, Amin, amin.
Allah ya mana jagora.
Muna godiya ƙwarai mama. Muna godiya ƙwarai. Amin, amin. Amin. Wa alaikum salam.
Na'am.
Hanyoyin ƙwara biyu ne. Akwai hanyoyi.
Assalamu alaikum. A jaye daga akwatin talabijin, sai kin jaye daga akwatin talabijin ɗinki.
Muna jan ki.
To, na jaye daga akwatin talabijin.
Da wa muke magana?
Zainab Hamza.
Zainab Hamza, daga ina?
Eh, daga bayan Gusau Hotel.
To, meye gudunmuwarki?
Da yake murya yau tana scratching.
Eh, to sai kin ɗan ƙara jayewa dai. Eh, network ɗin ne ina.
Eh, na gaskara, wato ban fahimci abin da kuka nufi ba da babban bako. Ina gaida babban bako.
To, babban bako yana jin ki.
Wataƙila daga baya dai ta shigo
cikin. Eh, daga baya kika shigo ko? Eh. To, muna godiya ƙwarai.
Yau, a gurguje a Mai Biredi.
Eh, to sai ki ɗan saurare mu yanzu, sai ki ƙara bugowa.
Eh, saƙon ma mai muhimmin yanzu za a aika shi.
Ƙwarai. Eh. Muna godiya.
Hanyoyin ƙwara biyu ne.
Na'am.
Akwai hanyoyi na gargajiya wanda ku kuke bin su. Ma'ana idan mutum na so a tallata mai haja tai, zai isko ku nan wurin sai ya ba ku haja, ƙila ku ku ƙirƙiri bidiyon ku ɗora mai, ko kuma ƙila ya ƙirƙiro abu ne ya kawo muku ya biya ku, ku sa mai. To ta wannan hanyar muna samun kuɗi.
Na'am.
Hanya kuma ta biyu ita ce hanyar da shi kamfanin YouTube ko Facebook yake biyan mutum.
Na'am.
Misali kamar ni, kaga kamfanin YouTube yana biya na. Yadda za ka yi biya ka kuma shine akwai sharuɗa da ƙa'idoji wanda sai ka bi su sannan ya biya ka.
Na'am.
Ɗaya daga cikin ƙa'ida shine sai ya kasance kana da mabiya mutum 1000. Sannan an kalli bidiyon da ka ɗora awa 4000. Sannan na biyu ya kasance bidiyon da ka ɗora ba su saɓa ƙa'ida ko dokokinsu na YouTube ba.
Na'am.
Ɗaya wasu daga cikin ƙa'idojin su ne, misali kai yanzu ka yi bidiyon ka, ka ɗora a YouTube. To ni ba na ɗauka ta in ɗora a YouTube ɗina. In na ɗaura har abada in zan samu mutum biliyan 1 suna bi na, a kalli bidiyo na awa biliyan nawa, to ba su taɓa biya na.
To.
Dole sai dai ni zan je in ƙirƙiro bidiyo na in ɗora. Na farko annan ne. Sannan akwai kuma ɗaya daga cikin ƙa'idodinsu shine ba su son ka ɗora abun da ƙila ya hitar da tsiraici.
Wa alaikum salam.
Sunana Ahmad Salisu Sarkin Askin Damɓa, ina muku barka da safiya.
To, me gudunmuwarka? Tashi Eh, Sarkin yaƙin Damɓa.
Sarkin yaƙin Damɓa.
Ina kuma addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana ɗauki.
Amin, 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 amin.
Gudunmawa ta ita ce ina ma baƙo barka da zuwa kuma ina gaishe ku dukkan gari.
To, muna godiya ƙwarai.
Wannan baƙo kamar ya fi 'yan jaridar baki, ya yi 'yan jaridar surutu.
Eh, gaskiya ne.
Ina masa fatan alheri.
To, ina godiya.
Gaskiya ne. Muna godiya, Allah ya taimaki sarki.
Ga yadda na ji shi kuma gaskiya ina masa fatan alheri, kuma gaskiya wannan bawan Allah na so mu haɗu da shi, gaskiya ina fatan alheri, Allah madaukakin sarki ya sa alheri, kuma wannan karance-karance da ya yi Allah ya sa ya zama alheri ga al'umma.
Amin, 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 amin.
Ina godiya ƙwarai.
Amin.
Daga Ahmad Salisu Sarkin Askin Damɓa.
Amin, amin.
Ok, to, ok, to.
Sarkin Askin Damɓa.
Allah saka.
Amin, amin.
Ka gani?
Na'am.
Ɗaya daga cikin dokokinsu wanda ba su so shine, ba su son ka aza bidiyon hitar da tsiraici ko na tashin hankali ko na zubar da jini. Waɗannan bidiyon duk ba su son su. To in dai ka kiyaye haka, to da zarar ka kai wannan awa 4000 ɗin, za ka tura masu kana neman su fara biyan ka. Sai su diba su ga policy, sai ka karanta policy ɗin su ka yarda da su ba, sannan sai su baka, sai su ɗauki ƙila awa 10, awa 24, ko kuma ƙila dai wasu 'yan kwanaki suna diba bidiyon ka idan ba su saɓa ma ƙa'idar su ba, su ta YouTube.
Wa alaikum assalam. Barka dai, da wa muke magana da kuma ina?
Network ɗin bai da kyau, ba mu jin ka sosai. Lallai sai dai ka sake bugowa.
Na'am.
To.
To daga nan ne za su diba bidiyon ka. Idan bidiyon ka ba su saɓa ƙa'idar su ba, to za su turo maka cewa suna taya ka murna, a yanzu ka zama ɗaya daga cikin waɗanda suke ba a matsayin suke haɗaka da su ba, za su rinka ɗora talla a cikin bidiyoyinka. Amma kai za ka ɗora talla. Akwai talla da in mutum na kallon bidiyo zai ganta awa, wai zai ganta an sa ta, ƙila talla wani kamfani na MTN ko Jumia ko Etisalat, ko kuma ku NTA ku kai kuna so a tallata muku NTA ɗin. To kamfanin YouTube za ku kai ma. Shi kuma YouTube sai ya ɗora a kafafen mu. To don haka za ka ga wannan talla ta 'yan sakan sakan Yauwa, ta 'yan sakan sakan ce, sai ka yi skipping.
ce. Ta 'yan sakan, na gani.
To ta wannan tallar ta nan mu ake biyan mu duk wata. To daga nan in ka samu awa, ka samu dala 10, za su baka damar ka sa address ɗinka inda za a turo ma wani fim daga America. Sai an turo ma fim ɗin daga America ya zo Zamfara nan, ka riƙa ga hannunka, sai ka sa su lambobi ne ƙwara huɗu. Daga nan za su baka dama ka sa account number ɗinka. Ƙila account number ɗinka ta Najeriya ce ko kuma ka sa dala account, amma a shawarce mutum ya sa dala account domin in dala suka biyan mutum. To ko nawa ka samu, in dai sun haura dala 100 ko kuma dala 100 cif cif, to za su biya ka 21 ga kowane wata na kowace shekara, na kowace rana, na kowane wata. Misali, abin da ka samu wanga watan, za su biya ka ne 21 ga sabon wata. Ni yanzu misali abin da za su biya ni wanga watan, to na watan da na samu ne.
Na gane.
21 ga wata. Daga nan za ka ga amma alert ga kuɗinka an turo maka, sai ka je
banki. Kana nufin yanzu daloli aka biyan ka da su?
Alhamdulillah.
To Mai Biredi TV fa, wai ya harkar take?
Duk da yake Malam Ɗahiru suna ta nuna mana cewa
lokaci ya yi gaskiya, ga mutane kuma na ta bugowa saboda an ɗauko maudu'in da mutane kila ba su ma san cewa ga yadda abin yake ba, amma yau kuma an buɗa musu.
Gaskiya a gurguje Malam Mai Biredi, ka yi maganar cewa in ka kai wannan limit ɗin za a rinka biyan ka. So da in na kai adadin da ya kamata a biya ni, shin da in na ɗora, in ban ɗora ba za a ci gaba da biya na, ko ko a'a dole sai na ci gaba da ɗora bidiyoyin?
Ko ka ɗora ko baka ɗora ba, za a ci gaba da biyan ka. Daidai da aka kalli. Ai kaga misali ba kana bidiyo da yawa ba?
Eh.
To ai duk bidiyon da ka ɗora ka kullum ana kallo ne.
Eh, na'am.
To duk an ka kalle kai sai an biya ka.
Na gane.
Duk bayan kowace awa 24 in ka diba a cikin profile ɗinka za ka ga cewa ga kuɗinka sun ƙaru.
Na'am.
Duk bayan kowace awa 24 za ka gani. Ko da wata zai yi ka san ko nawa a gare ka. Jiran kawai za ka yi lokaci ya yi sai su turo ma kuɗin.
To alal misali ka ce in ɗora bidiyon wani ba za su biya ni ba.
Ƙwarai.
To kamar alal misali na ga bidiyon da Hausa da Turanci, sai na sokar da shi, sai na fassara shi da Hausa saboda masu kallon mu na Hausa su iya sanin menene aka yi a cikin.
Hanyoyi biyu ne.
Na'am.
Akwai wanda in ya ɗora bidiyo zai sa mai copyright. Shi ainihin bidiyon yana da copyright. To in yana da wannan, in ka ɗora to ba a biyan ka. Kuma a copyright ɗin biyu ne, akwai na hoto, akwai kuma na sound. Idan na hoto ne to ba a biyan ka, dan kana ɗora za ka ga an turo maka ma copyright. Idan kuma na murya ne, to shi kenan, tun da ka canza wancan muryar, lahiya lau, ka riga ka sha. Yanzu misali, bari in baka misali, kamar fina-finai na Hausa fim da aka yi. Ƙila sai ka ce ka fassara su, ka mai da su da Turanci.
Turanci, na'am.
Gaba ɗaya ka ɗibe muryar Hausa, sai ka sa Turanci. To lahiya lau ana iya biyan ka. Amma idan ainihin waɗannan yi su ba su sa copyright ba na hoto ba. Ko kuma ƙila wani kamfani ya aza bidiyo ne. Misali kamar NTA ta aza bidiyo, sai in ɗauko bidiyon, dama suna ba da dama. In ka ga dama kana iya ƙara ma bidiyon fari, ko kuma ka rage mai tsawo, ko kuma ka datse mai wani abu, ka dai sauya mai fasali, to za su biya ka da shi.
To madalla, ana ta nuna mana cewa lokaci ya yi. Insha Allahu kuma za mu samu damar mu ƙara dawowa nan gidan, magana ce ta dala.
Yanzu aka fara maganar YouTube ɗin tunda dala
ko awa 10 za a yi, abubuwan da ya kamata al'umma su sani, to ba za su iya sanin su duka ba.
Eh, sai dai ana yi.
Sai dai ana yi ana dawowa. Insha Allah za ka ƙara dawowa malam.
Za mu ƙara gayyatar ka, musamman wajen maganar dalan nan.
Gaskiya. Masu kallon mu, ana ta nuna mana cewa lokaci ya yi, kuma iyakacin abin da ya sauka kenan. Gashi akwai ɗimbin bayanai a bakin shi Mai Biredi, amma insha Allahu za mu ƙara dawowa da shi domin ɗorawa daga inda ya tsaya, don saboda abun na da amfani ga al'umma. Sunana Umar Musa Anka, amma kamin in sallama da masu kallon mu, Malam Mai Biredi, muna maka godiya na karɓar gayyatar.
Amma dai in mun hita waje za mu off air.
To masu kallon mu, a madadin hukumar gidan talabijin ta ƙasa, sai mu da muka gabatar, Umar Musa Anka, tare da abokin gabatarwa ta Muke cewa da ku mu haɗu makon gobe insha Allah.
Dahiru Habib Alhassan.
Ma'assalam.
Wallahi.